Na farko dai ba magana cewa menene za a samu na revenue ba. Abinda an biyan buƙata da muradi shine ya zamanta mun samu mutane daga ƙasashe daban-daban sun taho sun ga menene a Kebbi, mai a Kebbi take ciki, sannan kuma menene suka iya amfana a jihar Kebbi, sannan kuma jihar Kebbi menene take za ta amfana da suwa. Na farko kenan. Sannan kamar yadda kai maganar revenue, eh, revenue ana samun revenue, sannan ba wai don a samu revenue a ce shi za a biya kuɗin da aka kashe ba wajen sha'anin kamun kifi. Akwai inda ake samun revenue don ana samun sponsors ƙwarai da gaske waɗanda za su ɗauki nauyin wasu abubuwa da yawa. Wani ma yana ɗaukar cewa ya ɗauki nauyin mayin bikin kamun kifi ɗin na Argungu. Saboda haka akwai alfanu ƙwarai cikinsu. Sannan kuma tarihi ne wanda in kun tuna tun lokacin Sardauna ake yin wannan abin. Sannan kullum yana cikin tarihi na duniya baki ɗaya, kuma wanda za mu iya bugun gaba da shiya. Sannan yanzu in ka duba, in dai har ka je Argungu, to ka tabbatar da gwamnati ta ɗauki abin da muhimmanci, kuma ta ɗauki muhimmancin samun revenue, domin duk inda za a iya samun wasu leakages, cewa irin hanyoyi nan da an nan ga wuri buɗe kowa na iya shigowa da sauransu, an ɗauki nauyin gyara wuraren nan. In ka duba an yi fencing ko ina, an sa haƙarwa daga sama yadda mutum bai iya ƙetarowa. Saboda haka mu kamar kwamiti ɗinmu na revenue, Allah ya ƙaddari mun je can Argungu, mun gewa duka inda ya kamata a ce ana samun revenue, kuma mun ga yadda yake, inda adda gyare-gyare kuma mun ba da shawara ga irin gyaran da za a yi. Abu guda ɗaya na nake son ɗan ƙara a nan, hanyar zuwa wurin kamun kifi. Nan ɗaya na nake ganin cewa ya kamata in gwamnati ta gani gaba ba yanzu ba, cewa hanyar da ake bi a je wurin nan ya kamata a raba wanda ya shigo ya zamanto shi da mafita. To in aka yi haka nan, mu masu an san revenue muna jin sauƙin an san revenue, amma in ba haka ba wanga ya shigo wanga shi ta suka iske akwai matsala ƙwarai da gaske. Don kaga idan aka yi haka nan, insha Allah muna iya sa gate, in muka sa gate kuma babu wani wanda zai iya tuwa shi yanka wannan doka da aka yi. Saboda haka ka ji abin da kenan.
To ranka da wani kira gare ka ga al'ummar Argungu da ma jihar Kebbi domin su ba da goyon baya game da wannan bikin kamun kifi na ƙasar ƙasa?
To hakikanin gaskiya, abu dai na farko su mutanen Argungu su ya kamata su ba da goyon baya 100%. Duk abin da gwamnati ta hito da shi, in dai ba wanda zai cuta musu na ba, su ce sun goyi baya a yi domin a yi wannan Argungu Fishing Festival a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Ni kai na zuwan ga da mun kai an tambaye ni a can masarautar mai martaba sarkin Argungu wasu abubuwa, to waɗannan na ga cewa sun yi ƙarhi na, kuma ni ce a ga inda ya kamata a kai su. Saboda haka ina ganin in dai ana yin haka nan, ita gwamnati ta yi shawara da masarautar Argungu, ita kuma masarautar Argungu ta yi shawara da gwamnati, to insha Allahu za a yi wannan biki lafiya a ƙare shi lafiya. Sannan kuma ina kira ga jama'ar jihar Kebbi baki ɗaya, wanda adda halin taimakawa ta ƙarfin shi ko ta abin da Allah ya hore mishi, kamar wurin kwana da sauransu, abin da shi ka iya ba gwamnati ta yi amfani da shi don saukar da baƙi. Domin kana tuhumar cewa baƙo kila 1000 gare ka, in ba hankali ba ka samu 1,500 ko 2,000, to kaga ya wuce abin da ka yi ƙiyasce a kan shi. Saboda haka ina kira ga mutane su ba da goyon baya ta wajen abinci, ta wajen wurin kwana da dai sauransu. Allah ya samu dace kuma Allah ya sa a yi lafiya.